Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turkash, Aminu Sharif Momo ya ce da a gina masallatai da makarantu gwara a yi shirin fim da kuɗin. Idan wannan ne karanka na farko da ka ziyarce mu, to ka danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Aminu Sharif wanda aka fi sani da Momo ya yi wata magana wadda ta ɗauki hankalin dubban al'umma. Jarumin dai wanda ya kasance mai shiryawa gami da taka rawa a matsayin jarumi a fina-finan masana'antar ta Kannywood, ko me ya ja hankalinsa ya yi wannan maganar? A wata hira da aka yi da Momo a kafar yada labarai ta Freedom Radio cikin shirin Barka da Hantsi na yau Laraba, jarumin ya bayyana abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Ko da ɗan jarida ya tambayi Momo cewa yaya za ka bayyana tasirin fina-finan Hausa a cikin al'umma ta fannin koyar da munanan ɗabi'u? Momo ya ce to ya dai kamata al'umma su gane cewa duk abin da kaga wani jarumi ko wata jaruma sun yi a cikin fim to suna kwaikwayo ne don faɗakarwa. Idan mai kyau ne a yi koyi, idan mara kyau ne a guje shi, shi yasa ma ake kiransa da suna wasan kwaikwayo. Ɗan jarida ya ce wa jarumin, to me zaka iya cewa dangane da ɗabi'un jaruman marasa kyau na ƙashin kansu da ke tasirantuwa a cikin al'umma? Momo ya ce babu wani jarumi ko jaruma da suke da ɗabi'u marasa kyau da har zai zama abin koyi, kama da yadda suke sa kaya ko kuma askin su da dai sauransu, in kuma har akwai to ni dai ban sani ba. Ɗan jarida ya ce to yaya aka yi ake cewa kuna amfani da kalaman da bai dace ba ko yara bai kamata su ji ba a cikin fina-finanku? Momo ya ce a nan dai sai in ce rashin wayewa ne irin na mutanenmu, domin a jikin kowane gidan kaset akan sa wannan fim ne da yara za su kalla, wannan kuma fim ne da yara ba za su kalla ba. Ko da yake na ga kamar hakan ya ja baya, to a nan ne nake kira ga gwamnati ta sanya idanu wajen ganin an tsaftace harkar fina-finai. Momo ya ci gaba da cewa sannan ya kamata gwamnati ta shigo cikin harkar domin tallafa mana kai koda da kuɗin zakka ne. Ai ya kamata a ƙi gina masallaci da makaranta a shirya fina-finai don faɗakar da al'umma. Domin ci gaba da saurare kuma da kallon sababbin shirye-shiryenmu, kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.